Yadda ake connecting na wallet a Avacoin. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina masu mining na Avacoin? To nesa ta matso kusa. A yanzu haka dai sun fara ba da damar a yi connecting na wallet da kuma Avacoin. Saboda haka wannan dama ce ga duk wani mai mining. Muddin kana mining na Avacoin, to yana da kyau ka yi connecting na wallet ɗinka da kuma Avacoin. Domin idan aka zo wannan mataki, an zo mataki wanda daga shi za a fara tunanin samun nasara akan shi wannan project ɗin. Da haka yanzu haka sun ba da damar a je a yi connecting na wallet. So kuma wallet ɗin wanda take kan Ton network kamar irin su Tonkeeper, Ton Hub da sauransu. Da haka yanzu za mu shiga domin mu nuna muku yadda ake connecting. Amma kafin nan dole ya kasance kana da ita kanta Tonkeeper, wato ka yi creating ɗinta, ka buɗe ta, domin sai ka buɗe za ka samu damar da aka yi connecting. Da haka ga wanda ba su da ita, su je Google Play Store ne ko App Store su yi downloading na Tonkeeper. Bayan ka ɗauko ta kamar haka, za ku ganta ita ce wannan, ko Tonkeeper ko Ton Hub dukkansu za su iya yi. To amma mu yanzu za mu yi da Tonkeeper ɗin ne. Za ka buɗe Tonkeeper kamar yadda kake gani. Bayan ka buɗe ta kawo maka nan, so za ta iya kawo talla, amma bari mu jira wannan tallar ta kammala domin ta wuce da mu cikin shafin. Yawwa, yanzu kamar ga tallar nan ta kammala, za mu yi cancel. To daga nan za ta iya tallace dai a cikin application ɗin shi ya sa. So bari mu yi cancel. Yawwa, to wannan ita ce Tonkeeper. Idan kun buɗe ta haka za ta nuna. Idan ba ku yi taɓa creating ɗinta ba, za ku shiga nan inda aka rubuta create new wallet, sai ku danna wurin kamar haka. Bayan kun danna za ta kawo muku ku sa password, to sai ku ƙirƙiri password ɗin da kuke so ku sa, misali guda huɗu. Daga nan za ta sake cewa ku maimaita password ɗin nan, sai ku sa shi. Bayan kun sa, daga nan za ta yi wannan abun. To shi kenan, yanzu haka kun yi creating na wato wallet na Tonkeeper. To akwai nan inda aka rubuta use fingerprint to approve transaction, wato za ka buɗe mata security na fingerprint ɗinka ne saboda ta ƙara samun security. To sai ka buɗe, idan wayarka tana da fingerprint sai ka buɗe. Haka zalika akwai wato passphrase key da suke bayarwa, wanda wannan passphrase key ɗin idan babu shi, wallet ɗinka in ta ɓata, to gaskiya shi kenan ta tafi kenan. Da haka za ka nemo shi ne domin ka adana shi. Yanda za ka nemo shi, za ka yi ganin wurin setting ne. Idan ka shiga wajen setting, sai ka zo ka shiga, wato bari mu duba shi a hankali. Yawwa, za ka shiga nan inda aka rubuta security, ina yake? Yawwa, ga shi nan inda aka rubuta security, sai ka danna wurin. Bayan ka danna wurin, to za ka nan ma za ka saita wannan security ne kamar yadda kake gani, can ma fingerprint ɗin ka saita shi, duka dai sai ka saita su. Bayan ka gama saita security nan, to daga nan sai ka yi back. Yanzu abin da za ka nemo wato passphrase ɗinka. Bari mu duba shi a hankali. Yawwa, ga shi a nan inda aka rubuta backup nan, nan za ka danna, sai ka danna kansa kamar haka. Daga nan sai ka danna backup manually, sai ka danna kamar haka. Za ta nuno maka wannan rubutun, sai kawai ka danna continue. Daga nan za ta nuno ka sa password ɗin da ka sa a lokacin da ka buɗe, to sai ka sa password ɗin. Idan ka sa za ta buɗe. To waɗannan su ne passphrase key ɗinka, ga shi nan recover passphrase. Sai ka yi copy ɗinsu, ko ka samu littafi ka copy, ko ka yi screenshot in ta baka damar screenshot, saboda wata wallet ɗin ba ta bada dama a yi screenshot. Idan ba ta baka dama, sai ka ɗauko wata wayar ko ka ɗauka da wata wayar, ko kuma ka samu takarda ka rubuce da biro. To idan ka adana su shikenan, ka riga da ka adana su. Ko da waya ka canja, ko waya ka canja, idan ka dawo da wato wallet ɗinka, to kai tsaye za ka zo ka shigar da wannan ne, za ta baka dama lokacin da aka buɗe ta ta ce ma is this waye ne, za ta nuna ma dai ka yi idan kana da already kana da wani account ɗin, to sai ka shiga, za ta ce ka sa passphrase key ɗin, sai ka sa su. Idan ka sa shikenan, za ka ga wallet ɗinka ta dawo. Saboda ba ya daɗi ka yi connecting wallet ɗinka kuma daga baya sai wayar taka ta samu matsala ko wani abu, sai ka zo ka dawo da wata wayar kuma kake so ka dawo da komai naka, gashi dai ma naka ya dawo kuma ka yi connecting, amma kuma wallet ɗin ba ta nan saboda passphrase key ɗinka baya nan, kaga za ka yi asara kenan. Saboda haka a tabbatar an kiyaye wannan abubuwan saboda suna da muhimmanci. Ita su ne security ɗin ta wannan da ake gani. Sannan kuma ba a wani dawo da su in dai har suka riga suka ɓata kamar yadda dai suka sanar. Da haka yanzu za mu shiga wato Avacoin ɗinmu don mu je mu yi connecting na wallet ɗinmu. Da haka yanzu za ku shiga, za ku tafi Telegram ɗinku ne kamar yadda ake gani, sai ku je ku yi searching Avacoin ɗinku. Bayan kun yi searching kuna da shi ya buɗe, sai ku danna inda aka rubuta start game. Idan kun danna inda aka rubuta start game, za ku jira ya buɗe. Saboda haka za mu ɗan jira shi dai har sai ya buɗe, saboda wani lokacin yana ɗan yin nauyi haka, amma dai idan ka jira shi zai buɗe maka. To nan da kuke gani shine cikinsa, sannan kuma suna da wani tsare-tsare wanda suke ba da task da sauransu. Nan wurin idan za ku yi staking ne, ku ajiye shi na tsawon wata ɗaya, wanda idan kuka ajiye na tsawon wata ɗaya, da wata 6 ne, sun rage, za su ƙara muku 30%. To amma sai ka ga dama za ka yi, amma bana baka shawara ka yi, in ma za ka yi, ka yi kaɗan. Sannan nan wurin akwai inda aka rubuta Ava task, wato task ɗin da suke bayarwa a kowane lokaci. Shi ma idan ka danna za ka je ka yi, idan ka yi misali nan, idan ka danna shi go to task ɗin nan, in ka danna zai kawo ka wajen da aka yi task, wato wasu task ne.
Za ka je ka yi join ɗinsu a Twitter ne, a Telegram ne, a ina ne, za su na ƙara ma token ɗin nasu na Avacoin. Gashi nan yana buɗewa, idan ya gama dai za ku gani. To yanzu dai kai tsaye ba wannan ne ya kawo ba, yanda aka connecting wallet. To idan ta buɗe haka za ku gani. Za ku ga wato nan wurin, a nan wurin yake. To amma kasancewar akwai wannan back ɗin da su menu da su home, akwai waɗannan, to shi yasa wannan ɗin baya fitowa, ba a gani sosai ba. Saboda haka wayoyin da babu wannan, waɗanda irin kamar ya ɗan janyo suke yin back, to shine za ku ga wajen kai tsaye. Da haka a nan za ka duba ka shiga profile. Amma idan ba ka gani ba, akwai yanda zan nuna muku domin ka kawar da wannan ɗin, ka samu damar da za ka ga wajen normal. Amma wasu wayoyin kai tsaye za ka gani. Amma ko yanzu misali kamar masu amfani da irin wannan wayar ko wanda ta danganci wannan, wanda dai suke da irin back ɗin nan a nan, to za ku ga ba kwa ganin abubuwan da suke ƙasan nan. Da ana ganowa, sakamakon sun sa wannan abun ne, wannan wanda yake wucewa, to shine nan in za ku ga ya yi ƙaranci, ba a ganowa. Da haka kar ku damu. Yanzu kai tsaye idan baya nuna muku, to ku taho setting na wayar ku. Wato ku je settings na wayar ku. Idan kun shiga settings, sai ku shiga wajen search, sai ku rubuta wato system. Misali za ku rubuta kamar haka ne, system navigation. Wato nan gashi nan, sai ku rubuta. In ma bai kawo muku nan ba, sai ku shiga dai wajen da ku fitar da waɗannan abubuwan dai a waya, kowa ya san irin wannan. Wannan kun ga shine wanda yake da wannan abubuwan, sai ku mai da shi wannan. Idan kun mai da shi wannan, to kun ga su back ɗin nan da su waye duk za su ɗauke. Idan kun mai da shi, za ku ga babu su, sai dai kuna amfani da hannunku wajen yin back da sauransu. To sai ku koma cikin Avacoin ɗinku. Idan kun koma, ku shiga wajen start game kamar yadda kuke gani. Idan kun shiga, sai ku jira ta buɗe kamar yadda kuke gani. Bayan kun jira ta buɗe kamar yadda kuke gani, to yanzu za ta kawo muku wajajen abubuwan, ga su nan, kun ga kowanne ya fito. Idan kuka janyo su, ga su nan gabaki ɗayan su, kowanne ya fito. Dama wannan back ɗin ne ya rufe su, sakamakon sun ɗora wannan abin sai kuma abin ya yi ƙasa. Da suka ɗora wannan, da ba wannan a nan, sai suka ƙara abin sai ya yi ƙasa, ga sun sa wannan staking ma ya yi ƙasa, sai abin suka nutse. Amma idan kuka kawar wancan, za ku ga ya fito. Ga waɗanda kuma nasu bai ɓace ba, to kai tsaye ba matsala. Yanzu yanda za ku yi wajen task, ko ku shiga ta can ko kuma ku shiga ta nan. Idan za ka yi task kenan, sai ka danna nan wurin kamar haka. To za ka ga task ga su nan, ga new task nan, ga wasu task nan da baka yi ba, duk sai ka je ka yi. Za ka yi follow ɗinsu ne, za ka yi waye, za ka yi waye, duk ga nan za ka samu ƙari. Yanzu misali idan wannan new task ɗin ka shige shi, in ka ɗan jira, ka ga wannan na riga da na yi shi, to sai ka koma wani wanda ba a yi ba. Duk dai sai ka yi dole ka samu ƙarin coin ɗin ne, saboda kun ga an kusa ta kusa fashewa, tunda yanzu suka fara ba da dama a ɗora shi a wato a ɗora wallet. To da haka yanzu bari mu je mu shiga mu ɗora wallet. Nan inda aka rubuta profile nan za ku shiga, sai ku danna kansa kamar haka. Bayan kun danna, yawwa, bayan kun danna nan wurin da aka rubuta profile, za ku ga ya buɗe. Amma ku tabbatar kun yi verifying ɗin Avacoin ɗin naku wanda mun koyar tun a baya. Za ku yi verifying ɗinta ne komai da komai. To daga nan kun ga inda aka rubuta connect to connect Ton wallet. To kai tsaye sai ku danna nan inda aka rubuta connect Ton wallet, sai ku danna shi kansa kamar haka. Da kun danna, ta kawo muku wallet ɗin da kuke da ita. Kun akwai Tonkeeper wanda muka buɗe, akwai Ton My Ton wallet, akwai waye ne, ga su nan dai kala kala, Ton Hub. To sai ka zaɓi wacce kake so ko wacce kake da ita. Misali mu wannan muke da ita, sai mu danna connect, sai mu danna Tonkeeper. Daga nan za ta yi redirect ɗin ta kawo mu cikin Tonkeeper mu wacce muka buɗe. Saboda haka ta kawo ku nan, sai ku ɗan jira kaɗan na ɗan tsawon lokaci ɗan ƙanƙani. Daga nan za ta yi loading daga sama ta nuno muku connect. Nan gashi nan kun ga tana connecting between wannan Ton wallet da kuma Avacoin. Ga ta nan, ga nan da sauransu, ga address ɗin nan. Daga nan kawai sai mu danna connect wallet, wato nan wurin sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, ta nuno ka sa fingerprint ɗinka, sai ka danna ka sa fingerprint ɗinka. Daga nan za ta sa ma done. To yanzu kenan ta yi connecting, za ta yi redirect ta kawo ka cikin Avacoin ɗinka. Yanzu haka ta mana connecting, wanda ta je can mun yi connecting kuma ta dawo nan. Sai dai daga nan kuma ta ƙara sa connect wallet ɗin. To kar mu damu. Abin da za mu yi, sai mu danna wannan wurin. Idan muka danna, sai mu danna reload page. Idan muka danna reload page, sai mu jira ta ɗan yi reloading. Bayan ta yi reloading, za mu ga connecting ɗin ya hau ta yi. Saboda haka za mu jira ta ɗan yi reload idan da network sosai da yanda ya kamata. Za ku ga ta muku reload. Wato gashi nan daga nan yana ɗan tafiya ƙasa nan, idan kun duba za ku ga gashi nan, to sai ya cike nan wurin. In dai da network sosai, za ku ga connecting ɗin yayi, za ku ga address ɗin ku, sannan za ta cire muku wannan rubutun. To kun ga network ne yake ba da matsala, saboda shafin dama yana da irin wannan matsala. Amma dai wannan shine hanyar da ake bi ake connecting na wallet na wato Avacoin. Saboda haka za mu sake komawa cikinsa. Gashi nan za mu sake komawa dai domin mu tabbatar da mun ga yayi connecting ɗin. So bari mu kawo shi daga minimize ma mu dawo mu sake komawa, sai mu sake shiga domin mu tabbatar da dai yayi yanda ya kamata. Misali gashi. Yawwa. To bari mu sake jarrabawa. Yawwa. To yanzu sai mu shiga profile ɗin.
Profile ɗinmu kamar yadda kuke gani. To, bata dai gama dai preparing dai da sauran wasu abubuwa ba, da haka za mu jira ta ɗan kammala. Idan bata yi ba, sai ka yi wato reload na page ɗin, kamar dai ka yi refresh ɗinsa ne, to za ta yi. Saboda haka dai gashi nan dai tana dai ba matsala gaskiya. Wannan dai gaskiya bata dai bamu yanda muke so ba, saboda network ɗin yana ta bamu matsala. Gashi nan ku za ku ga abu yana ɗan wucewa haka. To, duk inda aka ga yanzu ba zai shiga ba, kasancewar bata gama open na shi shafin gabaki ɗayansa ba. Saboda haka wannan dai ba abin damuwa ba ne in dai ka yi connecting ɗin. To, ina so in koma ne don in tabbatar muku da ta yi connecting. To, network bai bani ba, sannan ko bidiyon in na biya sai ya tsayi. Saboda haka in dai har ka yi connecting nan kamar yadda na faɗa, ka buɗe wallet ɗinka, ka adana wato passphrase key ɗinka, sannan ka yi connecting wallet ɗinka, ka shiga ka sa ka yi connecting ɗin ka yi, to shi kenan, ba ka da matsala. Kawai za ka iya komawa ka ga ta yi. Idan ba ta yi ba, sai ka sake. To, wannan dai shine yadda ake connecting na wallet a Avacoin, da fatan an fahimta. Kada a manta, link ɗin wanda ba su fara ba, ko in ce link ɗin group ɗinmu na wato Hikima TV Mining Update yana ƙasan wannan video description. Wanda suke buƙata sai su shiga domin su je su kasance wanda suke member daga cikin wannan group ɗin. Allah ya sa mu dace.